Ina wani asibiti?
Yana gida yanzu an gama.
Ok na?
Eh, yau ne za ku yi mujtama?
Eh, insha Allah. Ka musu magana ba? Sai mu je gidan shi.
Suna wani wurin ne na yau kuma na ga wani amma ya fita.
Sai mu je gidan shi. Za mu je mu duba shi.
Na'am.
Sai za mu je mu duba shi an tashi.
Wancan ɗin?
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. وياك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar 30 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1442, wadda kuma shine ya zo da 10 ga watan 7 miladiya ta 2021. Karatun littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, za mu tashi sabon babi, babi na 27. Babu ma ja'a fi sifati wudu'i Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam inda ta'ami. Babin da zai karantar da mu irin yadda siffar alwalan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam take a yayin cin abincinsa. Hadisi na fari, haddathana Ahmad ibn Mani'in qala haddathana Isma'il bin Ibrahim an Ayyub an ibn Abi Mulaika an ibn Abbas. Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja min al-khala'i. Yace lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fito daga makewayi. Asali al-khala shine inda dan adam, inda mutum yake samu a keɓe dan ya biya buƙatarsa. Ba wai yin bayan garin ba ne al-khala'u, sai dai daga alkhala'u shine inda kake dan keɓancewa ko inda zaka dan keɓe domin ka biya buƙatarka. Fidra ce a jikin dan adam, Allah madaukin sarki ya halicci dan adam in dai lafiyarsa kalau, to a lokacin da yake biyan buƙata baya so a ga yana biyan buƙatar tasa. Ba wa al'aurar shi kariya, sannan kuma ba wa kan shi kariya, saboda fitan wani abu a jikin dan adam, jin ƙararsa ko jin warinsa wani abu ne da yana zubar da muru'a, yana zubar da mutunci na ɗan adam. To shi yasa kowane ɗan adam da yake da lafiyar ƙwaƙwalwa zaka samu idan yana so ya biya buƙata sai ya samu wani waje a keɓe, makewayi inda zai biya buƙatarsa. Asali da sa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka je su garin Madina, su mutanen garin Madina ba su yin banɗaki a cikin gidaje, amma mutanen garin Makka suna yi. Amma garin Makka abin da suka saba shine idan mutum yana so ya biya buƙata sai ya tafi daji, sai ya biya buƙatarsa sai ya dawo. Daga garin Allah ya waye, alfajir ya fito har zuwa faɗuwar rana lokacin biyan buƙatar maza ne. Da haka daga safiya maza su dinga zuwa daji suna bayan gari, suna bayan gari, suna komai. Da haka fitsari da wanka shi kaɗai yake a gida, amma bayan gari ba sa yi saboda tunanin zai gurɓata musu ruwa, ko kuma a ce ga ana bayan gari a waje kaza kuma sannan nan ana girki, suna ganin kamar yayi kusanci da juna, shi yasa ba sa yi. Idan kuma aka ce rana ta faɗi, duhun dare yayi, to lokacin kuma fitan mata ne. Ba za a so a ga namiji ya ɗauki hanya zai tafi daji da daddare ba, da sai a yi tunanin wani abu zai je yi. Da haka lokacin mata ne gaba ɗaya suke fita. Idan dai har bayan gari ya dame ka, to sai dai ka tona rami ka yi ka binne, amma ba lokacin fitan maza ba ne, saboda daddare mace tana buƙatar sirru, ba ta so a san ma me za ta yi, balantana ga lokacin fitanta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga alkala'a. To amma daga baya yau da gobe sai su ma mutanen garin Madina suka fara yin banɗakai a cikin gidajensu. An gane? To shine abin da Malik yake ba mu labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ja Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga banɗaki. Da kaga wayannan ruwayan sun ce ana yin banɗaki a cikin gidaje daga baya.
Har ma ruwaya na Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idza arada an yadkhula al-khala'a, idan manzo Allah ya zo ya so ya shiga ban daki makewayi, sai ya ce bismillahi, da sunan Allah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Idan ya fito kuma sai ya ce ghufranak, Allah ina neman ka gafarta min lokacin da na tsugunna ban samu daman yi maka azkar ba, Allah ka gafarta min. To kaga in ba dan a ce a cikin gida yake ba, yaya na Aisha za ta sani? To daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da suka zo garin Madina sun fara da kan makewayi da banɗakai a cikin gidajensu. Allah ya sa mun gane. Manzo Allah ya fito min al-khala'a, manzo Allah ya fito daga banɗaki bayan ya biya buƙatarsa ta ɗan adam. Da yake manzo Allah mutum ne kamar ku, inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Manzo Allah mutum ne kamar kowa, yana da buƙatu irin na ɗan adam, yana yin bayan gari, yana yin fitsari, duk wani abu da ka sani na ɗan adam yana yi, kamar yadda shi ma mutum ne kamar kowa. Wannan bai na ƙasarsa ko kasa wasu, a wannan shine cika ma, saboda ɗan adam ne dama, ba Allah ba ne. Faqurriba ilaihi ta'amu, da haka sai aka bujiro manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abinci, aka bujiro masa abinci. Faqalu ala na'tika bi wudu'in, sai da aka kawo manzo Allah abinci aka ajiye masa. Abdullahi dan Abbas ya ce sai muka ce, ya manzo Allah, shin ba za mu kawo maka da ruwan alwala ba? Bi wudu'in. Alwudu a larabci yana zuwa da ma'ana guda biyu. Yakan zo da ma'anan yin alwala, sifa wudu'u shar'iyya da muka sani. Alwudu shine alma'ul musta'mal fi wudu'i. In aka ce alwudu da fata akan wawun, ruwan da kake amfani da shi domin yin alwala shine alwudu'u. Shi yasa suka ce ya manzo Allah, ala natika bi wudu'in, shin ba za mu kawo maka ruwan alwala ba domin ka yi alwala? Allah ya sa muna gane ba. Idan aka ce alwudu'u, alwala shine in ma ta zamanto alwudu'u shar'i ko alwudu'u urfi, ko da zama alwala ta shari'a, wanda ita ce Allah masarki cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Allah ya ce ya ku da kuka imani, idan kuka tashi za ku yi sallah, Allah ya ce ku wanke fiskokinku, sannan ku wanke hannayenku zuwa gwiwoyin hannaye, sannan ku shafi kanku, sannan ku wanke kafafuwanku zuwa idanuwan sawaye. Wannan shine abin da Allah sarki ya faɗa. Wannan alwala ita ake cewa alwudu'u shar'i, alwala ta shari'a. Balarabe in ya ce maka kuma tawadda'atu, na yi alwala, to yana nufin maka ya wanke hannayensa. Wankin hannaye kadai balarabe na kiransa sunan alwala. An gane? Saboda asalin kan alwudu'u daga alwada'atu shi annazafatu, tsafta da tsaftacewa. Da haka idan balarabe ya wanke hannunsa ma shi ma alwudu'u ne. To a nan sai malamai suka ce shin ya manzo Allah ba za mu kawo maka ruwan alwala ba? Shin ruwan da zai wanke hannunsa ake nufi alwala ta urufi, ta al'ada ta wanke hannu, ko kuma alwala ta wanke hannu, fuska, kurkuren baki, hannaye, shafan kai, kafa, wanne ake nufi? Qala annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna ma umirtu bil wudu'i, an umarce da in yi alwala ne idza qumtu ila salati, idan na tashi zan yi sallah. Kaga yanzu wannan abin da manzo Allah ya ba da ansa shi zai tantance mana wace irin alwala ake nufi. Ba alwalan wanke hannu ba kenan, alwala ce ta shari'a ta wanke hannu da fuska da shafan kai da wanke kafa, ita ake nufi. Manzo Allah sai yake cewa to ai ba sallah zan yi ba, ballantana yi alwala, dan Allah ya daura min idan zan yi sallah ne cin ya alwala, kamar yadda muka karanto aya idza qumtum ila salati, idan kuka tashi za ku yi sallah, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila ka'bayn. Ai ba sallah na tashi ballantana in yi alwala. Wannan yake tabbatar maka cewa idan mutum zai ya ci abinci ba dole ba ne sai yayi alwala, ko kuma idan mutum zai ci abinci ba dole ba ne sai yayi alwala. To amma wannan maganar tana da wani dan abin da ake cewa ɗaukan hankali. Kamar misali hadisin matar Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda ta ce yana cikin Sahih Bukhari, hadisin Ummu Salama, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi wankan janaba, sai na kafa ta bi mindilin, tace sai na kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam handkerchief ko kace towel. Da na kawo manzo Allah towel, sai manzo Allah sai faridduhu, sai manzo Allah ya mayar min. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da yake sharhin hadisin sai yake cewa inda a ce da bata saba kawo manzon Allah towel din ba, to yanzu ma ba za ta kawo masa ba. Dan ba zai haka kawai da ganin manzo Allah ya wanka ta ɗauko tawul ta kawo masa ba. Dama kenan wala Allah mai yiwa takan kawo masa ya goge jikinsa, shi yasa yanzu ma ta kawo. Sai ya ce mata a'a miyar, saboda kada a ɗauka cewa duk lokacin da aka yi wanka sai an goge jiki.
Allah ya sa muna ganewa. To sai malamai suka ce irin waccan qadiyar da ta faru a hadisin Ummu Salama da ke cikin Sahih Bukhari shine irin kuma qadiyar da ke faruwa a nan ma. Kenan an taba gani ko wani lokacin ana gani shi Abdullahi dan Abbas mai yiwa yana ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai yi alwala, in zai ci abinci yakan yi alwala, ko kuma idan ya gama cin abinci yakan yi alwala. An gane? Kaga yanzu a nan abinci aka kawo masa, da aka kawo masa abinci sai aka kawo masa ruwan alwala. Aka ce manzo Allah ba za ka yi alwala ba kamun cin abincin? Sai ya ce a'a, to ai ba sallah zan yi ba, ballantana na yi alwala, ai sai zan yi sallah ne Allah ya ɗora min na yi alwala. To a nan sai malamai suka ce yayi haka ne dan ya nuna musu cewa ba dole ba ne idan har zaka ci abinci sai ka yi alwala, ko da ko wani lokaci an samu yakan ɗan yi haka ɗin a rayuwarsa, ba ko da yaushe ba. Allah ya sa mun gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ne sananne a wajen su sahabbai, in ji wasu malamai suka ce fassara ta biyu da wannan hadisi yake ɗauka shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba yayi alwala ko bayan yayi hadasi, ko da ko yana da wata alwalan ma bai yi hadasi ba. Shi yasa zaka ga yawanci hadisi da ake rawaitowa game da sifar Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kusan kowace sallah annabi na mata alwala. Sallah asbahi zaka samu hadisi na Aisha radiyallahu anha, hadisi Abdullahi dan Abbas, manzo Allah ta sallah asbahi yayi alwala. Sallan azhar hadisi na cikin Sahih Bukhari, manzo Allah ya mata alwala. Haka na la'asar ma annabi ya mata alwala, magariba ma annabi ya mata alwala, isha manzo Allah yakan mata. Da haka manzo Allah yana son sabunta alwala sosai, yana son sabunta alwala. Wannan ya zama kenan idan ma bai yi hadasi ba ma yakan sabunta alwala. To shi Abdullahi dan Abbas a fahimtar wasu malamai saboda sun ga, saboda ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga makewayi, manzo Allah ya biya buƙata. In dai lokacin da mutum ya biya buƙata ga ya alwala shi ta kare, to ya sani manzo Allah yana son zama da alwala, shi yasa ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ruwa domin yayi alwala. Shi yasa wasu malamai suka ce ba dan abincin ba ne, dan ya fito daga makewayi ne. Dogaro wannan hadisin, Allah ya sa muna ganewa. Yasa manzo Allah ya ce to ai ba sallah zan yi ba, ballantana ne alwala, an daura min na yi alwala ne idan zan yi sallah. Yanzu kuma ba lokacin sallah bai, da haka ba sallah zan yi ba, abinci zan ci, da haka alwala ba ta hau kaina ba. Allah ya sa mun gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamar da na faɗa yayi alwala ga kowace sallah da hadasin shi, yayi alwala, bai da hadasi ma ya sake yin alwala saboda haske kan haske. Har ma Amina manzo Allah ya wata alwala muktasira, alwala takaitacciya hakan na aka kawai ya tashi yin alwala, ya wanke fuskarsa, ya wanke hannayensa, ya shafi kansa, ya wanke kafarsa. Aka ce ya manzo Allah mun ga kai wata alwala da ba mu taba gani kai ba. Yace hadha wudu'u man lahul wudu. Manzo Allah ya ce wannan alwalan wanda yake da alwala ne, kenan nurun ala haske ne kan haske. Ina da alwala amma sai na sake wannan dan ta sake zama mai haske gare ni. An gane? To amma babu laifi idan har kana so Allah ya baka lafiyar, kana da dama ka riƙe alwalarka tun ta sallan asubahi har sallar isha kai da ita, babu matsala. Idan ka tashi kai alwalarka da asuba, kai sallar asuba da ita, ita wannan alwalan matuƙar bata karye ba, kai azhar da ita, kai la'asar da ita, kai magariba da ita, kai isha da ita, babu laifi in dai har bata karye din ba, kana da wannan damar a musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin irin wannan qadiyar, ya taɓa yin irin wannan abin so ɗaya lokacin da aka je Fathu Makka. Da aka je Fathu Makka, Umar dan Khattab ya ga manzo Allah yayi salloli biyar. Umar ya ga Annabi yayi salloli guda biyar a guda ɗaya. Yace ya manzo Allah, fa qultu ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah, ra'aytuka sanata shay'an ma kunta tasna'uhu. Yace ya manzo Allah, yanzu na kai wani abin da da ban ga kana yi ba. Na abin da muka saba gani shine duk lokacin da zaka yi sallah zaka yi alwala, amma yanzu kuma mun ga sallah guda biyar kai su alwala guda ɗaya. Yace ƙwarai ya manzo Allah, amdan sanatuhu ya Umar. Manzo Allah sai ya ce da sani na na aikata haka din, dan nuna muku cewa ba wai sharadi ba ne in dai kana Allah ce sai ka saki alwala, kana da dama kai salloli guda biyar, guda huɗu, guda uku, guda biyu da alwala guda ɗaya, kana da wannan damar a musulunci, babu laifi. Allah ya sa mun gane. Ba wai dole dan Allah ya ce idan kun tashi zuwa ga sallah dole sai kun sake alwala ba, ana nufin wai koda kana da alwala koda baka da alwala. Na yi nuna muku cewa ga wanda bai da alwala ne yake da daman ya sake alwala, wallahu a'lam. Sannan idan mutum zai yi alwala, wannan hadisin ya karantar da mu idan mutum zai yi alwala ana so ya samu ruwa ne mai tsarki. Shi yasa Anas Abdullahi dan Abbas yake cewa sai na bujiro bi wudu'in, sai na kawo manzo Allah ruwa na alwala. Duk ruwan da zai yi alwala dole ya zama ruwa tsaftatacce wadda bai canza kalansa ko ɗanɗanansa ko warinsa da abin da yake najasa ba. Idan ruwa ya canza kalansa ko warinsa ko ɗanɗanansa da abin da ba najasa ba ne, matuƙar wannan abin bai yi rinjaye akan shi ya fidda shi a cikin sunan ruwa ba, ya halatta ibada da shi. Yanzu misali ruwa ne sai ɗan soɓo ya zuba a ciki, sai Shayi ya zuba a ciki, sai Fanta ta zuba a ciki, Coke ta zuba a cikin ruwan, amma ruwan kalansa bai canza yadda zai fitar da shi a sunan ruwa ba. Ya ɗan yi dai duhu kaɗan, idan soɓo ne ya ɗan yi ja kaɗan, aka ce mai wannan, sai ka ce ruwa ne, amma sai dai alama cikin shi akwai soɓo. Zai yi alwala, zai yi wankan janaba. Amma daga lokacin da soɓon ya yi rinjaye a cikin ruwan, kai ma ba za ka ce ruwa ba, za ka ce ya koma soɓo ai. Daga lokacin da aka zuba Lipton yayi yawa ya zama baki, ba za ka ce ruwa ba, za ka ce ya koma me? Shayi. To lokacin ne ba za ka yi amfani da shi ba. Haka nan najisa idan ta shiga cikin ruwa, matuƙar ba ta fitar da shi a sunan ruwansa ba, yana nan a ruwa ne kawai ta shiga ciki, bar canza mai kalansa ko ɗanɗanonsa ko warinsa ba, za ka iya amfanin ibada da wannan ruwan. Shi yasa ma ai da ruwa kake tsaftace najasa ai. Yanzu idan fitsari ya zuba a nan ɗina, sai ya zuba me? Ruwa dan tsaftace. Kaga a zato na mai rinjaye shine ruwan da na zuba ya fi yawa, ya fi fitsarin yawa. An gane? In dai wai dan fitsari zai shiga cikin ruwa ya ɓata shi, to ba zai yiwu kenan ka zuba ruwa akan tufafin ka ya tsaftace ma tufafi ba. Allah ya sa muna ganewa. Da haka ya halatta a yi amfani da shi matuƙar bai canza kala ba. Sannan idan aka ga mutum yayi wani abu ko kuma wani abu da ya saba yi, babu laifi a tambaye shi. Kaga yanzu a nan Abdullahi dan Abbas ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya manzon Allah, ba za mu kawo maka ruwan alwala ba? Manzon Allah bai yi wa Anas inkari ba, bai wa Anas musu ba, sai dai ya nuna wa Anas cewa akwai dalilin da yasa ba zan yi alwala ba, shi dalili kaza. Allah ya sa mun gane. Da haka babu laifi kenan dan mutum ya tambaye, kada ranka ya ɓaci, ka masa bayani idan akwai abin bayani. Ba abin da zaka ce to kullu kai wai sai ka tambaye ni abin na ruwanka ne, a'a babu. Wa ya saka cikin al'amura na? A'a ba ka masa bayani, mai yiwa wannan zai kare shi a rayuwa. A Mubarak Furi a cikin Tuhfatul Ahwazi, Sharhi Sunan Tirmizi, juz'i na 4 shafi 169, yake cewa wannan tambayar da Anas dan Malik, Abdullahi dan Abbas yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba yi. Inda ba ya saba yi ba da Anas da Abdullahi dan Abbas ba zai ma fara tambayar Maiki sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan kuma wasu daga cikin malamai sun ce mustahabbi ne. Idan muka ɗauki alanatika bi wudu'in, shin ya manzo Allah ba za mu kawo maka ruwan alwala ba? Wasu ɗauke shi a matsayin alwudu'ul urfi, alwala na al'ada shine muka ce wanke iya hannaye ba. Alwudu'ul shari'i ko muka ce wanke yin alwala cikakkiya. To sai wasu daga cikin malamai sai suka ce wannan hadisin da manzo Allah ya ce a ai ba sallah zai ballantana in yi alwala, sai suka ce to ai wasu na ganin makaruhi ne, kamar Malikiya suna ganin da shi da Imam Shafi'i suna ganin cewa baya daga cikin mustahabbi, makaruhi ne ma idan wai dan zaka ci abinci ka wanke hannunka. Dan cin abinci sai ka wanke hannunka, mu gane, dan cin abinci sai ka wanke hannunka, suka ce makaruhi ne. Saboda idan aka ce wai dole in zaka ci abinci sai ka wanke hannunka, sai ka wanke hannunka, suka ce ana so a maida abin kaman addini, sai suka ce makaruhi ne. Allah ya sa mun gane. A fahimtar su da Imam Shafi da Imam Malik ibn Anas suna da hadisi daga Abdullahi dan Abbas cewa anna Rasulullahi tabarraza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas ya je yayi bayan gari ya wanke, thumma kharaja, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fito daga bayan garinsa, fadama, manzo Allah sai ya ɗauki abinci ya ci, wa lam yamassa ma'in, manzo Allah bai taba ruwa ba. In dai manzo Allah daga inda yayi bayan garin ya fito kawai abinci ya ci ba tare da ya taba ruwa ba, kenan manzo Allah bai wanke hannu lokacin da zai ci. Kuna gane kadiyar nan kuwa? Manzo Allah kawai ya yi biyan bukatarsa, ya yi tsugunno, da ya gama tsugunnansa ya fito kawai ya zo ya ci abinci ba tare da ya wanke hannunsa ba. Walam yamassa ma'in, kenan ba tare da ya taɓa ruwa ba. In dai aka ce ya fito ya ci abinci bai taɓa ruwa ba, kenan bai wanke hannunsa ba. Wannan shine abin da Malikiya da Shafi'a suka riƙe cewa ba mustahabbi ba idan wai zaka ci abinci sai ka wanke hannunka. To amma na Aisha radiyallahu anha tana ganin cewa mustahabbi ne idan zaka ci abinci ka wanke hannunka, mustahabbi ne, yana daga cikin mustahabbat da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma. Take cewa wata rana Annabi anna Rasulullahi idza arada an yanama tawadda'a wudu'ahu lis-salati. Take cewa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so yayi bacci yana da janaba a jikinsa, sai yayi alwalarsa irin alwalar sallah. Yadda ka san za ka yi sallah haka manzo Allah zai zauna yayi alwalarsa cif. Har ma Imam Zurqani a cikin sharhin Muwatta juz'i na 2 yake cewa akwai wani abu da manzo Allah ya karantar da mu wanda zai tabbatar maka manzon Allah daga ai Allah ne aiko shi. Idan mutum ya mutu ana masa wankan gawa sannan aje abin ne shayi ra'ayi Za ma wankan gawa sai a ji abin ne ka, haka ne ba? Yace to bacci kanin mutuwa ne. Tunda bacci kanin mutuwa ne, sai a yi kanin wanka. Shine me? To shi sa idan za ka kwanta sai kai alwala. Shine sunnar manzon Allah. In mutum ya mutu a mai wanka, zai yi bacci kanin mutuwa sai ya yi kanin alwala, shi kanin wanka shine alwala. To na suke cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi bacci yakan yi alwala, alwalas irin ta sallah. Wa idza arada an ya'kula, idan kuma manzon Allah ya kaka masa abinci, ya zo ya so zai ci wannan abincin, ghasala yadaihi, to manzon Allah sai ya wanke hannayensa guda biyu dukkan su. Wannan hadisi zuwa ga Nana Aisha radiyallahu anha ya inganta. Wancan hadisi zuwa ga Abdullahi dan Abbas ya inganta. To amma malamai suka ce tunda duka hadisan sun inganta, idan muka dawo babin abin da yafi dacewa da ƙwaƙwalwa, yafi dacewa da lafiya, yafi dacewa da abin da ake ganin yafi kamata tunda abinci za a ci, suka ce mu ce a dacewar a wanke hannu kamun a yi alwala shi yafi kamata musulmai su riƙa, ba a ce ba sunna ba ne a wanke hannu za a ci abinci. Kenan ya zama sai mu ce abin da yafi dacewa shine idan musulmi zai ci abinci ya wanke hannunsa. Allah ya sa mun gane, shi yafi dacewa da karantar manzo Allah sama da ce idan zaka ci abinci kada ka wanke hannunka. Saboda abin da zaka sa a bakinka zai yi akwai datti, zai akwai abu mai cutarwa, ka da kuma ka sa a bakinka sai ya cutar da kai. Ko da babu lafiya ma malamai suka ce ya fi tsaftace wa ɗan adam abin da zai ci, kuma ya fi kare shi daga cututtuka sama da ce kawai na zuwa ya da kuma abinci ya sa a bakinsa bai san abin da ya taɓa bai san da waye gaisa ba. Allah ya sa mun gane. Da haka ya inganta daga manzo Allah cewa idan za a ci abinci a wanke hannaye kamun cin abinci. Hadisi na gaba. Hadathana Sa'id bin Abdurrahman al-Makhzumi قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن سعيد بن الحويرث عن ابن عباس قال عبد الله بن عباس wannan karan ma yake cewa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-ghaid, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga al-ghaid, ya fito daga tsugunno. Asali al-ghaid shine waje da dan adam zai tsugunna domin yayi bayan gari, shine ake cewa al-ghaid asali a larabci. Saboda duk mutum bai so idan zai tsugunna yayi bayan gari, baya so ya ji wani abu yana taba jikinsa, wani kaya kaya, wani ciyawa ciyawa, wani abu kaji yana dan taba jikinka hakan nan zaka ji babu nutsuwa in zaka yi bayan garin. To kowa ya fi so wani ma zai bayan gari sai ya samu tsintsiya ya share wajen idan a daji ne, ko ya samu kara ya dan ture duk wata ciyawa ya gyara wajen mai kyau, saboda kar yana yi abu yana taba shi ai. To wannan wajen asali shine ma'anan al-gha'idu, sunan waje ne al-makan al-mutma'in min al-ard li qada'i al-haja, waje da mutum yake samu wanda zai nutsu dan ya biya buƙata, na kici al-ghaid. To da yake idan ka je ka wajen tsugunno kake yi ka biya buƙatar ka, yau da gobe sai ka ce azhabu ila ghaid, zan tafi zuwa wajen da zan tsugunna in biya buƙata. An gane Hausan na yi. Yau da gobe ana cewa zan tafi zuwa wajen da zan tsugunna in biya, azhabu ila ghaid, azhabu ila ghaid, zan tafi wajen da zan tsugunna in biya buƙata. Kawai sai kalmar ta rikide ta koma ga abin da ake yin an je ma wajen kawai. Sai zama sunan wajen al-ghaid, abin da ake a wajen ma shi wannan abin da yake fitowa a jikinka in ka tsugunna bayan gari din, shi ma sai zama al-ghaid kawai. Kaga sunan waje ne ya koma ya zama abin da ake kuma a wajen. Allah ya sa muna gane, amma asalin kalmar ba wai bayan gari ba ne sunanta, kalmar waje ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga biyan bukatarsa daga tsugunno da yayi, fa utiya bi ta'amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka mishi abinci, fa qila lahu, sai aka ce masa ala tatawadda, shin ya manzo Allah ba za ka yi alwala ba? Fa qala, manzo Allah sai ya ce a usalli fa tawadda'u, shin sallah zan yi da zan yi alwala? Ai ba sallah nace muku zan yi ba, ni kuma na san Allah ya daura min na yi alwala ne idan zan yi sallah, to ba sallah zan yi ba yanzu, da haka ba sai na Allah ba kenan tunda ba sallah zan yi ba. Imam An-Nawawi a cikin sharhin da ya Sahih Muslim juzi na 2 shafi na 285 yake cewa malamai sun yi ittifaqi gaba ɗaya, an samu ittifaqi wajen malamai cewa duk mutumin da yake da hadasi a jikinsa, kenan mutumin da ba yi da alwala, yana da dama ya ci abinci, yana da dama ya sha abin sha, yana da dama ya ambacin Allah a kowane lokaci ya ga dama, ba wai sharɗi ba ne sai kana alwala zaka ci abinci. Anan manzo Allah ya nuna mana cewa zai ci abincinsa kenan ba tare da sai yayi alwala ba. Kenan ya halatta ka ci tuwo baka da alwala, Ya halatta ka sha ruwa baka da alwala, ya halatta ka ambaci Allah baka da alwala. Kawai inda malamai suke saɓani shine Malikiya suna ganin idan kana da janaba an fi so kamun ka ci abinci ko da ba za ka yi wanka ba to ka yi alwala dan ka rage wa janaba taka ƙarfi. Malaman kamar littafin at-ta'lim, malaman da suke karanta littafin ladubba suna magana kan cewa ana so mutum idan zai yi yana da janaba a jikinsa zai ci abinci ko zai sha ruwa to ya alwala dan ya rage wa janaba ƙarfi. Allah ya sa mun gane. Da haka amma ba wai dole ba ne idan kana da janabar ka zaka ka ci abincinka. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yanamu huwa junubun wa lam yamsu ma'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwanciya da janaba a jikinsa ba tare da kuma ya ma taɓa ruwa ba ma. Wannan hadisin da Aisha radiyallahu anha kamar Ibn Hajar ya kawo cikin Fathul Bari ta nuna haka. Sannan malamai suka ce yanzu idan har to in har manzo Allah kamar da yake cewa ba sallah zan yi ba ballantana ne alwala. To shin yanzu kenan idan mutum ya hadasi, ka san dai ba zai yi sallar gabansa ba dole sai ya mata me alwala. To shin daga lokacin da na yi hadasi ne zan yi alwala? Kenan ya zama ina da waqtan muwassi'an, ina da lokaci yalwatacce, ina jiran lokacin sallah. Yanzu misali isha bata shiga ba ai, amma yanzu na je na kama ruwa. To shin yanzu Allah ya daura min na yi alwala ne yanzu ya zama ina jiran ishan ta zo sai in yi sallah? Kenan ina da alwala ta standby, lokacin isha nake jira ya shiga in yi sallah, ko kuma a'a sai lokacin ishan ya shiga ne Allah ya daura min da dole na yi alwala? Mun gane tambayar kuwa? Shin yanzu daga yin hadasin nawa ne Allah ya daura min na yi alwala dan na jira lokacin sallah yayi, ko kuma a'a sai lokacin sallan yayi ne alwala take zama wajibi a kaina? Allah ya sa muna fahimta. Malamai suka ce alwala ba ta zama wajibi a kanka sai ka tashi yin sallah. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati. Ya kun da kuma idan kuka tashi zuwa sallah, kuka tashi za ku yi sallah, to ku yi alwala. Shine faghsilu wujuhakum zuwa ƙarshe, to ku yi alwala. Kaga kenan sai ka tashi za ka yi sallar ne alwala take zama wajibi a kanka. To amma ga mutumin da koda bai tashi yin sallah ba, yayi hadasi, yayi alwala, ya zauna cikin tsarki, wannan kuma malamai suka ce mustahsinat ne, wannan abu ne mai kyau cikin musulunci. Na daga cikin abin da kai Bilal zuwa ga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam galibi yana zama ala tahara, yana zama cikin tsarki. Kuma musulmi yana so ya dinga zama cikin tsarki a kore yaushe saboda samun kariya daga shedanu, samun kariya da kuma ƙara wa jikin shi tsafta. Hadisi na gaba. حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الله بن نمير حدثنا قيس بن الربيع وهو الإسناد. In kaga ha'un, malam hadisi ya maka ha'un, yana nufin maka yanzu ya ji hadisin nan ta makaranta guda biyu ne. Ya ji hadisin nan ta ɓangaren isnadi kaza, yanzu ya juya ya ɗauko wani isnadin daban kuma. Yanzu Imam Bukhari na gaya maka cewa shi Yahya bin Musa ya bashi labari, shi kuma Yahya bin Musa Abdullahi bin Numair shi ya bashi labari, shi kuma Abdullahi bin Numair Qais ibn Rabi' ne ya bashi labari. Wannan makarantar daga nan ta tsaya. Sai Tirmizi yana ƙara gaya maka cewa kuma wa haddathana Qutayba, yanzu wata makaranta ce daban, Qutayba ma ya ƙara bashi labari, shi Tirmizi kenan. Kina ta wannan hadisin Yahya bin Musa ya ba Tirmizi labari, kuma sannan Qutayba ma ya ba Tirmizi labari. Wannan layin makaranta ta kuma daban ne. Haddathana Abdul Karim Al-Jurjani an Qais ibn Rabi' an Abi Hashim an Zazan an Salman qala. Salman Allah ya ƙara masa yadda yake cewa qara'atu fit taurati, na karanta a cikin littafin at-taura. At-taura ita ce littafin da Allah madaukin sarki ya ba wa Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Bayan alqur'ani mai girma, ittifaqan malamai suka ce babu littafi mafi tsada kuma sai littafin at-taura, ita ce Bible Old Testament. An gane? Shi ne littafi mafi tsada bayan alqur'ani mai girma. A littafin da Allah madaukin sarki ya saukar daga sama, Allah ya ba Annabi Musa ne. Duk annabawan Banu Isra'ilawa da suka biyo bayan Annabi Musa alayhi salatu wassalam, Allah madauki sarki ya umarce su da su aiki da abin da yake cikin littafin at-Taura. Mun gane? Dukkan su. Har zuwa kan Annabi Isa alayhi salatu, sannan Allah ya saukar da littafin Injila. Amma duk annabawan da ke tsakanin Annabi Musa zuwa kan Annabi Isa gaba ɗayan suna aikin littafin at-Taura wadda Allah ya ba wa Annabi Musa alayhi salatu. Ko da ma Uzairu.
Kaga shi ma aya Taura ya aiki da ita yi. Wanda wannan ne ma yasa suka ce masa ai Uzairu dan Allah ne, saboda ba wanda ya dace littafin at-Taura sai shi kadai. Shine aukan ladhi marra ala qaryatin wa khawatun ala urushiha qala anna yuti hadhihi Allah anna yuhi hadhihi Allah ba'da mautiha. To kaga da ya zo bayan ya zauna shekara 100 yana mace, ya zo ta wajen alƙarya ne, ga alƙarya gaba ɗaya ta rushe, ta lalace, ta dagargaje. Sai kalli da kuma babban gari ne, birni ne sosai. Sai ce Allah mai iko, ta yaya yanzu Allah maɗaukin sarki zai raya wannan alƙaryar? To Allah sai ya nuna masa mulkinsa. Fa amatahu Allahu mi'ata am. Allah sai ya kashe shi, yayi zaman shekara 100 yana mace. Summa ba'asa, sai Allah ya tada shi. Kafin ya tashi sai ga garin ya dawo ya rayu sama da yadda ma ya san garin a da, da yake ganin kaman garin ba zai iya ma rayuwa ba. Garin ya rayu har sama da ma yadda ya san garin a da. Shi yasa malamai suka ce gari yana tafiya. Akwai lokacin da gari yake matsawa, akwai lokacin da gari yake tashi sukutum, intiqalul balad. Gari ya bar waje sukutum ya koma wani waje gaba ɗaya. Wanda ka samu Fulani masu tafiya, zaka samu da sun kafa gari ai. Idan suka gama cinye ciyawar wajen ko ruwan ya zo wajen zama babu ruwa, to ya tattare bukkokinsu da itacensu da kayan sai su bar wajen gaba ɗaya. Ka samu da gari ne, amma yanzu an waye gari babu shi, garin ya tashi duka. Akwai kuma lokacin da gari yake tafiya, shine mashil balad, tafiyar gari. Yanzu kaga misali, zaka ga a ɓangaren gari wani gefen ya fi tafiya, wani gefen yana mutuwa. Yanzu misali wajen mu na gareji da ake yawan rigima da, zaka samu mutanen wajen suna barin wajen ba, sai garin yana mutuwa ta wajen. A ce muƙaddara nan da ai daji ne, ai dajeji ne, amma nan yana da zaman lafiya, ba rigima, ba wani tashin hankali, ba bakin gari balantana a ce matsaloli za su dinga faruwa ta wajen. To sai ga mutanen mu na gareji, misali nake bayarwa, sai su dinga dawa nan anguwar suna siyan gidaje. Yanzu garin zai dinga tafiya ta nan gefen ai, shi kuma can kuma yana me, yana mutuwa. To yanzu kaga garin ya mutu ta gabas, yana rayuwa ta yamma. Wannan shi ake shi kuma tafiyar gari. Mun gane? Amma idan gari ya tashi kutum ya koma wani waje, sai a ce intiqalul balad, garin ne gaba ɗaya tashi ya koma wani waje. To Allah madauki sarki sai ya nuna wa Uzairu cewa Allah yana da ikon da zai raya garin ya rayu sama da rayuwar da ma kake tunanin garin yayi ma a da. Allah yana da wannan ikon. To da ya je shi koma garin su, sai ya ce shine Uzairu. To akwai ta budurwa da Uzairu ya bata lokacin tana yar ƙwayar yar karamar yarinya hakan nan. Lokaci ta ma har ta tsufa ma har ma ba ta gani. Ta ce dai Uzairun da na sani dama gidanmu ɗaya. Ibn Kathir ya kawo a cikin littafinsa, tafsirinsa, ƙarƙashin wannan da ke cikin suratul Baqara, hakan al-Qurtubi, hakan nan at-Tabari, kusan malaman tafsiri duka sun kawo wannan riwayar. Sai take cewa ku duba a jikinsa akwai wani hatimin, yana da wani tambari a jikinsa, hatimin annabta da Allah ya kisa annabawa ɗin nan. Da aka duba sai aka gani, tace kuma sannan Uzairu ya haddace littafin at-Taura. Ya zauna da ya ba su littafin at-Taura har kuma har duk abin da yake ciki sai da ya faɗa waje kaza akwai kaza. Ya suka ce a ai kai dan Allah ne kawai. Tunda har ka ba mu wannan at-Taura aka ba, ai ba wanda ya ce sai wannan sai dan Allah. Wa qalat yahudu Uzairu ibn Allah. Sai suka ce ai Uzairu dan Allah ne. To littafin at-Taura shi littafi bayan Qur'ani, shi littafi mafi daraja a cikin littafin da Allah masarki saukar daga sama. To shine yake cewa qara'atu fit taurati, ya ce na karanta a cikin littafin at-Taura anna barakata ta'ami alwudu'u ba'dahu, cewa albarkar abinci shine ayi alwala a bayansa. To amma da yawa daga cikin malamai a nan sun ɗauki alwudu a nan alwudu'u lugawi ba alwudu'u shar'i ba. Albarka abinci shine ayi a wanke hannaye guda biyu bayan an gama cin abinci. Ba alwala irin alwala da ka sani ta a wanke fuska da kafafuwa ba wannan ba. Albarka abinci ne in an ci a wanke hannaye. Fa zakartu zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ga annabi cewa ya manzo Allah ga abin na karanta fa a cikin littafin at-Taura cewa albarkar abinci ne bayan an gama ci a wanke hannu. Wa akhbartuhu bima qara'tu fi at-Taurati, ya ce sai na ba manzo Allah labarin kuma ga fa inda ma na gano magana littafin at-Taura na karanta ta. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce barakatu da'amil wudu'u qablahu wal wudu'u ba'dahu. Manzo Allah ya ce albarkar abinci ne ka wanke hannunka kamun ka fara ci, kuma ka wanke hannunka bayan ka gama ci. Wannan hadisin bai inganta ba. Hadisin da na kawo ɗazu na Aisha shine inganta, saboda wannan hadisi yana cikin Tirmidhi hadisi na 1864, yana Abi Dawud hadisi na 3761, Albani ya zaifanta da shi a cikin Irwaul Ghalil fi takhrij hadisi Manar Sabil hadisi na 1964, haka ne a cikin Tadayful Jami' Saghir ma hadisi na 2331. Wannan hadisin bai inganta ba. Wannan sahabi da ya rawaito wannan hadisin Salman al-Farisi, Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ƙwarai, duk da hadisin bai inganta ba, amma yana daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu daraja ƙwarai da gaske, kuma yana daga cikin wanda suka jima a cikin musulunci. Ana kiransa yadda kanshi ma yake kiran kansa cewa Salmanul Islam, yana cewa ni ne Salmanin musulunci. Salmanu kenan wanda ya miƙa wuya ga musulunci, sallama nafsahu lil Islam, Salman, Salmanin musulunci. Asalinsa ba majusi ne. Idan aka ce maka ba majusi, shine mutumin da yake bautan ko rana ko wata ko wuta. Malaman tarihi suka ce asalinsa an haife shi na garin Asbahan. Asbahan wani birni a cikin ƙasar Iran. A nan asali aka haife shi. Amma Allah maɗaukin sarki ya masa rayuwa mai tsawon gaske. Allah ya sa ya rayu rayuwa mai tsawon gaske. Har ma malamai suka da yake yayi yawace yawace dewa. Malamai ma sun gagara tantance asalin sunansa a lokacin da yake garin su, garin Asbahan din, da yake ƙasar Iran din. An gagara kamar Abu Huraira. Ka gani? Ibn Abdul Barr a cikin littafin Al-Istizkar ya kawo juzi na 35, ya kawo suna guda ɗaiɗai na Abu Huraira har suna guda 30 da kusan shida. Ce an ce mewa sunan shi kaza, suna dan da ya zo garin Madina sunan shi ya bata. Ko ya zo da baban kuliya ne Abi Huraira, yana dan kyan wasa hakan nan. Wannan sunan ya shahara. Asalin sunansa da yake rayuwa da shi a garin su, garin Daus, sai ya bata. Sai kunya ce kawai ta rayu ta bi shi. Da haka to shi ma wannan an gagara gane asalin sunan saboda yayi yawace yawace, kuma asalinsa ba dan inda ba a inda aka haife shi ba ne ƙara shi rayuwarsa ba. Ya rayu a garin da ake ce Jiyan, sannan da ya bar ƙasan garin Asbahan ya taho Jiyan, sannan daga nan ya tashi ya tafi ƙasar Syria, Sham. Ka duba tazara da ke tsakanin Iran zuwa Syria, amma ya je Syria ma ya rayu, sannan daga Syria kuma ya bar nan ya koma Musal. Musal wani garin shi kuma yana cikin ƙasar Iraki. Muna ganewa? Ya je nan ma ya rayu. Sannan kuma ya tafi zuwa Nasibin. Nasibin kuma yanzu haka yana cikin ƙasar Turkey. Kaga ya bar Iraki ya tafi Turkey. Sannan daga nan kuma ya koma Amuriya, ita kuma tana cikin ƙasar Asia ce a yanzu. Ya karanta tafai masu yawa don ya samu addinin gaskiya da zai bauta wa Allah. Daga ciki ya karanta littafin Faras, ya karanta littafin mutanen Italy, mutanen Rome, sannan ya karanta littafin At-Taura. Shine daga cikin abin da yake ga manzo Allah yanzu yake ba manzo Allah labari kenan. Saboda yana neman addinin gaskiya, dan saboda shi bai gane, ya gana bauta wa rana, ana bauta wa wata, ana bauta wa wuta. Ce ya za a ce wannan shi ya halicce ni? Wutan nan nake kula da nake hura ta, wai dan katta mutu ne ma nake kwana akan ta nake gadin ta, kuma a ce wai ta halicce ni, in na bari fa mutuwa za ta yi. Ce kai, bai dace da hankali ba. Daga nan kawai sai ya taho ƙasar Larabawa, saboda ya samu labari daga wajen wani pastor da ya rayu a hannunsa cewa annabin ƙarshe zai fito a yankin Larabawa ne, wani gari mai kwazazzabo, gari mai manyan duwatsu, gari mai dabinai, annabi sallallahu alaihi wasallam zai fito. Amma da ya taho a hanya sai ya samu wasu mutane daga garin, daga nan ƙasar da ya rayu, sai ya ce wa da Allah daga ƙasar Asian, ya ce wa mutanen da Allah yana so waye zai mai jagora ya kai shi yankin Larabawa. Sai aka ce akwai fataken da suke wucewa, ka jira idan za su wuce za mu maka magana, sai su ɗauke ka sai su tafi da kai. Sai ce ya yadda. Yana da ɗan garken awakinsa haka, ya kai garke guda kenan, kamar ka ce tumaki guda 100 ba ko awaki guda 100. Sai samu wayannan mutane ce abin da nake so ya Allah ku taimaka min, ina so ku ɗauke ni ku min jagora dan ban san hanya ba. Ba kamar yanzu ba da zaka ce zan ta bin kwalta kawai ina ganin sign board. A'a, daɗin fa daji ake ketawa fa, kawai za a ta cin jeji ne fa, a ta cin jeji. Kuma sannan hanyoyi ne gashi ne zaka zo ka samu wani junction, hanyoyi guda 10, wata ta yi nan, wata ta yi nan, wata ta yi nan, kowanne da garin da za ta je ta. Idan ka zo ba dan jagora ka tsaya ina za ka yi? Sai ka yi tafiyar kwana 30 ko tafiyar kwana 10 ko tafiyar kwana 7, sai ka je gari sai a ce maka ina kake so ne, sai ya ce neman gari, sai a ce sai ka koma baya, akwai wani waje da ya haɗa hanyoyi ba, a ce ƙwarai da gaske, a ce ka koma nan ka irga hanya ta 1, 2, 3, sannan sai ka ɗauki hanyar. Bayan ka tafiya kwana 7 za ka yi dawon kwana 7. To sha ba sa garaje irin wannan, sai su nemi ɗan jagora. Kaga manzo Allah ma da zai hijira daga garin Makka zuwa mai sai da nemi Abdullahi ibn Urayqid, shi ya raka shi, saboda in ba ka za su bata a hanya yi. Manzo Allah bai san hanya ba. To shine sai ya ce wa Larabawan nan ga garken tumakan nan nawa, abin da nake so shine zama kuɗin kwadagon ku, kawai ku raka ni zuwa yankin Larabawa inda annabi, inda akwai wani abu da nake so in cimma a wajen ne. Ya ji annabin ƙarshe nan zai fito. Wayannan mutanen su suna jin Larabci, shi ko baya jin Larabci. Suna tafiya a hanya sai suka yi shawara, suka ce mu riƙe wannan dabbobin nashi, sannan Idan muka je mu siyar da shi a matsayin bawa. Haka suka ha'ince shi wallahi. Da haka suka zo shi garin Madina suka siyar da shi a bawa. Yace ni fa ba bawa ba ne, yake baya jin yaren, ana ta ciniki baya ji. Kaman kai ne yanzu ka zauna ana ta yarabanci. Ya haƙuri. Okay. Na'am, na ka bai rabe ne, to Yarbawa su ya haƙuri. To misali, ana ta yin fulatanci. Ha, to misali, ana yin wani yaren da baka ji. Ai idan ko siyar da kai za a siyar da kai ai. Yanzu misali ka je wajen inyamurai ana ta abanana abanana na abanana, ana ta yin wannan abanana, inyamurai suna ta yi. Sai su yi cinikin ka su siyar da kai ta tas. Baka ji ba ai. Kai ko ba abin da kai sai abanana abanana, wannan kake ta ji. Iya su ko kai kake ji, baka gane me agi me wani abanana abanana yake nufi. Haka suka masa, suke ta larabci a gaban shi, shi baya ji. Aka siyar da shi sai suka ce masa, sai suka mai ishara, ce wayannan mutanen su za su ƙarasar da kai cikin gari, yanzu mun zo bakin gari. Sai ya ce to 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 to, ya gode ya gode ya gode. Shi bai san ashe Allah sarki an saida shi bawa ba ne. Sai da aka je da shi gida sai ya ga an fara nuna masa gona, an fara nuna mashi wanki. Aikin da bawa ne yake, ya ce bai gane ba, sai aka ce ai bawa ne, baka ga an yi cinikin kuɗi an ba da kuɗi ba. Ai sai aka mar ishara kan nan ai wayancan mutanen ce mana suka kai bawan su ne, da aka sun sai mana kai a matsayin bawa ne. Yace ni ya musu kwatance a shi bawa ne, suka ce to ya za mu yanzu bayan mun riga mun yi asaran kuɗi mun tsaye ka, kuma masu wucewa ne sun wuce sun yi ƙasar Syria, ba san su ba, ta yana za fara neman su. Kaga yanzu shi ba zai daɗa mutane asara ba. Wannan yasa ya zauna cikin bauta yana ta bauta. Da ya ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Quba, dan manzo Allah da ya fara shiga garin mai a Quba ya zauna. Ya ji labarin manzo Allah ya zo Quba, ya ce sai ya ce bari ya je in annabi ne yayi addinin Yahudu, addinin Kiristanci ya zo a hannun fastoci rabaran fadas manya-manya guda biyar. In annabi ne ya ce ina jin magana su zan gane. Da haka yana zuwa sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Quba yana zaune. Abubakar Siddiq yana gaban manzon Allah. Yana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace daga ganin sa, ya ce sai na wajhu laysa wajhi kazzabin, ya ce ina ganin fuskar sa na gane wannan ba fuskan makaryaci ba ne. Daga ganin fuskan manzon Allah yana gane ba fuskan makaryaci bace. Saboda yadda Allah ya mata kwarjini da haiba, na san ba makaryaci ba ne. Da aka yi zauna a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam dan kwanaki kaɗan, to sai suka dan fara sa'in sa da ubangidansa. Ya matsa ubangidan shi cewa ya yanta shi dan ya musulunta ya ba Annabi, dan ga wannan abin shi ya kawo shi garin nan. Ubangidan shi ya ce ba zai yanta shi ba. Shi kuma Salman bai da kuɗi, dama bawa ne. Sai ubangidansa ya samu Annabi ya ce ya Rasulullahi, ina so in samu yanci, har ya koyi larabci, ina so in samu yanci domin in bauta wa Allah. Sai manzo Allah ya ce ka je ka samu ubangidanka ku yi magana ya faɗi adadin abin da yake so mu biya shi ka zama ɗa. Da ya samu ubangidan shi sai ya ce ba zan yanta ka ba sai idan ka dasa min gindin dabino guda 100. Wata riwaya ma 300. Ka dasa min gindin dabino 300 a wata riwaya. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine abin da yake nema, ya ce shine. Annabi ya ce an gama. Manzo Allah rana ɗaya aka ya ce yaushe za a yi aikin? Sai ya ce ubangidana ya sa rana kaza za a yi aikin. Annabi ya ce Allah ya kai mu ranar da safe. Annabi sai ya samu sahabbai ya ce daga nan zuwa nan ku je ku taimaka Salmanu. Aka tafi gona aka yi taron dangi, manzon Allah ya zo da kansa. Idan manzon Allah ya yi dashe ya dasa dabino, sai ga aikin kawai sai aka ga saboda annabi ya sa hannu sai aka ga aikin kafin ka ce me an gama aikin, saboda albarkan manzon Allah ya sa hannu sallallahu alaihi wasallam. Da haka daga nan ya samu yancin sa. Da ya samu yancin sa kuma sai ya ce to yanzu babu wani maganan ɓoye-ɓoye, ni zan bayyana musulunci na ne a fili ga ubannin gidana, ko da ni maulansu ne, yantaccen bawansu ne, ina da yanci yanzu zan bayyana musulunci na ne a fili. Dama kuma mutum ne wadda yana da matuƙar garma ne, yana da ƙarfi sosai fa. Sannan kuma mutum ne wadda yana tsayawa akan ra'ayinsa. A man of his, a man of his words ba? Eh, mutum ne wadda yana tsayawa kan words is, in ya faɗi magana kawai ya tsaya kan maganarsa. Yana da ra'ayi tabbatacce. Sannan ya san shari'o'in addinai daban-daban. Kaga ya addinin Krista, ya addinin Yahudu, da haka ya san addinai, yana da ilimi na comparative religion, ya san ilimin, ya san abubuwa da yawa. Da haka idan ka zo zaka mai wata shubuha shubuha kafin ka ce me zai yi maganin ka. Lokacin da aka zo a yaƙin Gwalalo, yaƙin Khandak, yaƙin taron dangi da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ahzab.
Manzo Allah ya kira sahabbai ya ce to kun ga mu dai gaba ɗayan mu mutum 3,000 ne. Kafiran garin Makka su kaɗai sun zo su 10,000 da mayaƙa da makamai da abubuwan da ba za mu iya yaƙar su ba. Ya kuke ga ya kamata mutum kari yaƙin nan? Sun zo suna so su mana ƴar ƙwaƙwaf ne, ya zama babu labarin mu. Wannan ya ce ayi kaza, wannan ya ce ayi kaza, wannan ya ce ayi kaza. Daga sai Salman ya ce ya manzo Allah inda ra'ayi. Ya ce ya manzo Allah ina da ra'ayi na ne. Mu a ƙasar mu, ƙasar Iran inda aka haife ni, ana ga ka dan Asbahan ne. Idan irin wannan yaƙin ya tunkaro mu, abin da muke in mun san ba za mu tunkaran mayaƙan a gwabza ba, to sai mu tone garinmu da yaƙi da rami. Idan za mu tona ramin sai ƙasar sai mu watsa ta cikin garinmu, ba ta inda abokanan gabanmu za su zo ba na su binne. Kun ji ɗaya? Abu na biyu shine za mu yi rami mai zurfin da mutum ya shiga bai sai fito ba. Kuma sannan za mu yi ramin mai faɗi ta yadda mutum bai sai tsallaka ba. Da haka sai su zauna a bayan gari muna ta kallon ƙuda da su, suna kallon mu muna kallon su kwalelan su. Manzala sai ya ce wannan ra'ayin shi za mu bari saboda ba mu da option sai wannan. Manzala sai sa aka tone gaban dama bayan Madina da abin nan duwatsu ne. Manzala sai sa aka tone gaban Madina. Larabawa daga Qurayshawa suna zuwa sun gama kintsawa, yanzu a zo a wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka ɗaya kawai. Sai suka ga rami a bakin gari, suka ce wannan shawarar ba ta Balarabe bace saboda ba mu taɓa sanin wannan tunanin ba tun da muke. Salman ne kawo wannan mafitar. Allah ya tsare musulmai. Ba a samu an yi shi ake cewa Ghazwatul Khandaq, yaƙin rami. Salman ne kawo wannan shawarar. Kaga kenan zaman shi a cikin musulunci ya ceci musulmai. Ya ceci musulmai. Sannan lokacin da aka zo ana wannan tunan, sai ya zama saboda alkhairin da ya kawo, kowa ma yana ci yana kasan nagari na kowa ai. Muhajirun ana an ke an kowane mutane 10 za a yanka musu tsawon zira'i 40 ne na ƙasa su tona. Sai zama ɓangaren muhajirun daban, ɓangaren Ansarawa daban. Sai ya zama to Salmanu shi kaga ba ɗan Makka ba ne, kuma shi ba ɗan Madina ba ne. Ko? Sai ya zama to suwa Salmani na cikin suwaye. Ansarawa ya suka riƙe suka ce Salmanu minna al-ansar, dan a Madina yake dama a nan aka same shi. Muhajiru suka ce a Salmanu minna dan hijira yayi ya zo. Kowa da dalilin sa yi. Manzala da ya ga ana ja in ja sai ya ce Salmanu minna Ahlul Baiti. Annabi ce ku ƙyale shi duka. Salmanu namu ne mu Ahlul Baiti. Manzala ya ce namu ne. Wannan manqiba ce azima da Salman. Yana matuƙar jin daɗin yaji an ce ai manzala ya ce maka kai Ahlul Baiti ne. Annabi an sanya shi ya zama gwamna a Mada'in, sannan ya tsaya tsayin daka wajen saukar da nauyin da Allah ya ɗora masa a matsayinsa na gwamna. A nan kuma Allah maɗaukin sarki ya ɗauki rayuwarsa. Wani abin da ya yi wanda ya ba da mamaki a tarihin rayuwarsa shine salarinsa da gwamnati ke biyansa, salarinsa baya ci. Idan aka bashi salarinsa, ya ga wannan dama talaka yana da buƙatan kuɗi, sai ya ce a salari zan bashi 10,000. Wannan ma ya ga yana da buƙatan kuɗi, sai ya ce zan bashi 5,000 a salari na. Daga wata yayi an yi boca an yi salari, accountant ya bashi salarinsa a matsayinsa na gwamna, sai ya je same ka ya ce ga wannan sadaka. Baya cin salarinsa ko naira ɗaya, sadakarwa yake yi. Na? Ya yake? Ha, baitul mali take ɗaukan ɗawainiyan gwamna ai, shugaba ai, Abubakar Siddiq. A bayan aikin da kake ana ai akwai salarin ka da ake baka na aikin wahala da kai. Ka gane Hausa na? Ratib na aikin da kai. Wani ɗauki ɗawainiyar ka yana kan gwamnati dama ai. Cin ka, shan ka, sutura kaza kaza, sannan wannan saboda gwamnati kake wa aiki. A yanzu gwamnati yanzu ma za ba haka ba ne? Haka ne yanzu ma ai. Sannan kuma ana biyan ka salarin ka na aikin da kai ai. To salarin sa baya taba kona, da haka wata zai kare daga an biya salari bai da konira, abin da za a bashi na abinci dama akwai mai da bashi abinci, abincin gidan shi za a kawo, wani ma baya sani. Kawai akwai wanda yake aikin wannan gudanar da abincin gidansa, abin da za a ci, abin da za a sha, kaza kaza kaza. Amma salarin sa bai cin konira, sadakarwa yake yi. Ka kai ma za ka yi koyi da shi, sai mu baka list. A masallacin na akwai wanda suna buƙatar taimako ba? Na'am? Matsayin gwamna? A yanzu ya fara ne, baba. To Allah kai ka matsayin gwamna, kuma Allah madaukin sarki ya baka daman kai irin abin da Salmanu yayi. Amma zaka iya?
Kaji tunda na yi addu'a wai shikenan. Allah ya sa muna dacewa. Abin da yake ciyar da yake ɗaukan ɗawainiyoyin kansa kuma. Wasu malamai suka ce akwai abin da yake ratib da ake bayarwa na aika na baitul mali, wasu malamai suka ce baya karɓa ma. Malaman tarihi suka ce duk abin da ake bayarwa na abinci da za a kawo gidan gwamnati, ruwan da abin nan ɗawainiyar gidan gwamnati, cefanen gidan gwamnati, baya yadda aka masa shi. Aka ce wannan ai wani abu ne wadda haka tsarin ya kamata a maka, ya ce kar a yadda aka masa. Aka ce da ya zaka rayu? Sai ya ce shi ya iya saƙar kaba dama asalinsa tun yana garin su. Ya iya saƙa taburmar kaba, ya iya saƙa mahuci, ya iya saƙa kindai, ayi kindai nunuma? Yau ka san kai kin karun ya? Yauwa, ya iya saƙawa, ya iya saƙa abin nan faifai, ya iya saƙa kaza, ya ce ya iya wannan. A yana aikin gwamnatinsa, yana gwamna, idan aiki lokacin aiki ya ƙare ko ya samu dama out of a wajen aikin gwamnati, in ya gama aikinsa zai zo na wannan saƙa-saƙan, sai ya haɗa, sai ya bara kai kasuwa a siyar masa, da shi yake ciyar da kansa. Ya ce kar a taɓa kuɗin baitul mali a bashi. Aka ce me yasa? Ya ce saboda a rayuwarsa babu abin da yake so sama da ya ga wannan abin da yake ci a bakinsa da hannunsa yayi wahala ya samu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi cewa ku zama kamar Annabi Dawud, fa innahu ya'kulu min amali yadi. Dawud yana ci da guminsa, aikin hannu yake da guminsa ya ci abinci. Da aka ya ce shi baya so a kashe mai zuciya, a bar shi kawai yayi wahala da hannunsa. Gwamna fa lalle ku an zai aiki da hannunsa ya ciyar da kansa. Eh fa hadisan da rawaito daga manzo Allah hadisai ne guda 60. Ya rasu a mulkin Usman bin Affan, yana da shekara a shekara ta 35 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana da fawaid masu yawan gaske. Ana so idan mutum yayi baki, ko kuma ana so idan ka zo wajen mutum, idan akwai wata hidima da zaka iya masa, ana so ka masa. Sannan kuma ana so idan akwai abin da zaka ba mutum labari wadda mai yiwa zai iya zama masa ilimi. Yanzu kaga wannan ba dan hadisin bai inganta ba sai mu ce ya kawo mana wani abu da zai amfanar da mu cikin al'umma ko? Ana so duk abin da zai amfana dan wanka musulmi ka gaya mishi, kada ka masa rowan ilimin da Allah madaukin sarki ya baka. Ana so mutum ya ke neman albarka a ko me zai yi, musamman ma abincin da zai ci. Da abin da ka san zai samu maka albarka to kai. Kullum musulunci yana kira zuwa ga tsafta ne fa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wanke hannayensa idan zai ci abinci, idan ya gama kuma ya suɗe hannunsa gaba ɗayan, ya suɗe, wani ruwayar ya wanke, wani ruwayar kuma ya goge haka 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 ne ya goge a jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.